Assalamu alaikum warahmatullah. Da yake muna cikin wani yanayi Najeriya wanda ke da ban tausayi. Wanda Najeriya yanzu ta ɗauko zahi sosai a cikin malamai ma'abuta addini. An samu kamar da kuka ji mai bayani a shekarar jiya a Sultan Bello Masu. An samu wani malami a Kano, Malam Lawal, ya je wurin buga misalai sai ya yi kusakurai kuma manya, da duk kuskuren da zai saka buga misalin kai ya zamanto wato al'ummar da sun ka san hausarka sun ka gane kayan izgilanci ga annabi su zama wannan yayin muni. Dama izgilanci da makamantan wannan masu yare aka tambaya al'adarsu waɗanda a cikinsu an kai wannan ɗumin sai ya ya yi kuskure. Masu yare su sun kasan zagi, to wallahi zagi na wannan shan mata ce. Masu yare su suka san abinsu. Wata ƙasa abinda bai zama zagi ba ko shan mata, wata ƙasa ya zama. Wannan malam Lawal yana ƙoƙarin ya bayyana hadisan da suka zo akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haiwai aka halal ainaini mai baki ga idanu ba kamar wanda an kawa kwalli, maktunan mai wanda an kawa kaciya. Ƙoƙarin ya nuna hadisan ba su inganta ba sai ya sake layi, sai nuna in ma ana nihin wanga abu girmama annabi na, to ai ko ƴaƴan tumakai ana haihuwarsu da kwalli ne ido, ko ƴaƴan arna ana haihuwarsu da kaciya. Lokacin da mutum zai magana ya kamata san magana wata ne, maganar Rasulullahi. Sannan waɗancan mutanen da suka yi wannan bayanin, suka yi waɗannan bayanan a littattafansu da waƙoƙi, ba ra'ayinsu ba ne, sun gani ne a rubuce kuma hadisai. Hadisai da malamai da yawa sun rawaito su. Ya sani mai Tirmidhi ya kawo su, ya sani mai Almustadrak ya kawo su, da sauran wasu malaman hadisi. Waɗansu sun raunana, waɗansu kuma sun inganta. Cewa an hai annabi sallallahu alaihi wasallam mai kaciya, Hakimu mai al-Mustadrak ya ce riwayoyi tawatar da akhbar akan annabi sallallahu bayanai biyu zo da su. Shi cewa an hai manzo an sama da kaciya, wannan abu ne ingantacce. Cewa an yi manzo Allah sallama kamar an samu kwalli da ido, malamai na maganganu a kan shi. Kuma ko shi wasu malamai sun ce akan hadisin nan hasanun na kuma ya inganta. To in hakima ya kawo riwaya guda cikin su ya ce tawatar da labarin hadisai sun zo matsayin mutawatirai, nan kuma ya ce ya inganta, har ma daidai da Zahabi shi da ya dawo ya bi Hakim akan ya yi mana kadi ya inganta da hadisin. Don Allah ba sai na ta nesa ba, don Allah tun da haka ne, ko da naka bincike ya bayyana ma cewa hadisin nan ba inganta ba, ni ya kamata ka ce adalci aka magana. Sai ka ce to wasu malamai sun ce sun inganta, wasu sun ce wanga sahihi na, wanga hasanun na, amma taka tsantsan da annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka yi mai ƙarya ko kada ka jingina wani abu gare, ya kamata dai a yi taka tsantsan a bincika abin da inganta a jingina mai, wanda bai inganta ba a yi taka tsantsan kai ne. Sannan malaman da na inganta shi sun yi waɗanda na raunana hadisin ga ilimi. Don Allah ya hakima zai inganta abu da Zahabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce bai da ifi na wa za mu ɗauka? Waye Sheikh Nasiruddin Albani in ana magana Hakim ko Zahabi?
Waɗanda kowane su hafiz nawa wanda ya yi haddace hadisi dubu nawa ga kai ne, duk duniya ta san ta yasi. Sannan wannan zamani guda mun kai da shi yau. Wani wasu malamanmu ne a shekarun shi, eh, wani malamanmu ne a shekaru ne. To ya zai zo saboda yana ya yi kalaka mutulau waɗancan da an da wancan tarin ilimi irin mai Tirmizi ya ce hadisi hasanun na hasanun sahihun garibun. A ƙa'ida sai a ce hadisi na yana da hanya guda, amma in ma ya zama hasanun, in ma ya zama sahihun. Waye Abu Isa at-Tirmizi? Ɗalibin Imam al-Bukhari, ɗalibin al-Imam al-Bukhari. A bincike na ya ce hadisin nan hasanun sahihun garib. Can hakima mai al-Mustadrak shi kuma da ya zo guda ya ce sahihi na, kuma sahabi ya tabbatar da inganci. A guda kuma ya ce tawatar tana abana. Don Allah ko nan mun ka tsaya in akwai adalci ko ba mu yawata ba, abin da sa zan yawata ba. Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar almalikiya al-kubra ya yi bayanai sosai na su mana Idris Gargal, kuma na san ya saki bayanansa ko zai saki. Bai kamata in yawata da mu waɗannan maganganu akan ɗuruk ɗin na a ciki ba. A shekara tun da haka ta faru, ya kamata mutum ya san irin maganar da sai inda ma cikin wasu issoshi ne na ƙarya. Shekara su da Albani yana da tarazu Albani ya sha ce hadisi da ifi ne, daga baya to ce ya gano lalle ya inganta, kuma ya inganta wasu daga baya dace da ifaina. To irin wannan za ka yi mana aiki da magana sai ajiye waɗancan. Waye shi in ana magana su za a yi tsakani da Allah? Duk mafi yawa waɗanda suka tafi akan raunin hadisan da magana ta suka tafi wani. Sannan ana samun wannan tsa'irin malaman hadisi, wannan ya raunana wannan, wanda zai ce wallahi a'a siƙa ne. Kuma ana samun wani ce hadisi hanya guda gare, wani ce hadisi hanya biyu gare ko uku. Ai haka na akan almadu'atu na Ibn Jauzi. Su yi ɗiya toyar bi su sosai, ya shigo Shaukani ya toyar bi su. Duk ana samun haka nan ta ɓangaren hadisi. Da ka gaskiya bai kamata shi irin wannan magana ba, kuma ya kamata malamai na salafiya da izala tsakani da Allah su yi adalci ga laluranka. Wala yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa khair.
أقرب للتقوى.
Kuma kada kiyayya da wasu mutane su ɗauke ku ku ki adalci, haka Allah ce ku yi adalci shine alheri kuma shine kusa ga tsoron Allah. Zaman suna kiyayya da 'yan ɗariƙa.